Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai kuma na shiga cewa ni Allah ma sai na kashe wayata sai zaulayata kake yi. Na faɗa cikin shagwaɓa sosai wadda ko umma na ban taɓa yi ma irin ta ba. Yi haƙuri, yi haƙuri my dear, wasa nake yi. Ya faɗa yana mai ɗaga hannu kamar ina gaban shi. Ban gaji da ganin ki ba dear, please, ya za a yi tunda na taho sai nake jin kamar na baro maki gabaki ɗaya zuciyar tawa, my wife. Dan murmushi na saki ina mai komawa na kwanta cikin ƙwaƙume filo ɗin da ban san na yi ba. Na ce, kai yaya, kana sa ni ina jin kunya fa. Ya saki ajiyar zuciya. Da har sai da na ji fitowar hucinta a cikin wayar. Video my dear wife, please. Ban gane ba yaya, au. Baki canza sunan ba ko? Don't ever call me yaya, please. On your daughter. Ya faɗa yana mai katse wayar. Da kallo na buya ina mai ɗan satar kallon Kadi da ta juya mini baya, ban iya hango fuskarta ba. Amma yadda take motsi ya tabbatar mini da ba bacci take yi ba. Hannu na sanya kamar da aka yi ma dole na kunna datar. Ban gama tunani ba, na ga kira ya shigo wayata ta application ɗin WeChat. Ban san ya yanayin fuskata yake ba balle gashi ma na yi kuka ɗazu duk da dai na yi wanka kafin in kwanta. Gaza amsawa nai, ni fa har yanzu ban yarda da ya Amin ba ne wannan. Wani kiran ne ya sake shigowa wayata, a hankali na ɗaga ina mai tashi zaune. Tar nake kallon fuskar shi. Hasken shi har wani koda hoda yake yi duk da dare ne. Sai dai hasken farin gulob ɗin ɗakin nashi da yake tar ya taimaka wajen ganin fuskar tashi fes a idanun nawa. Sajen shi ya sake kwanciya luf a saman fuskar kamar an zana mashi. Gashi baƙi wuluk. Gashin kuma irin gazar-gazar ɗin nan, bakin nan nashi kamar ya sha light pink. Har wani walƙiya yake, gashin idon shi zara-zara kamar zai tsole mini idanu ni da nake ta cikin wayar. Kallon me kike mana haka? Ya faɗa cikin hura ma screen ɗin laptop ɗin tashi iska kamar yana a gabana. Sai kuma na ji kamar da gaske iskar ta fito a gaske. Ɗan lumshe idanuna na ina mai kau da fuskata. Ya kika kau da fuska, my wife? Please ki kalle ni mana. Ya faɗa shi ma cikin wani irin salo da ɗan rage girman idanun nashi alamun yana cikin tsabar soyayya. Hakan ya sanya ya yi masifar kyau har dimple ɗin shi na loɓawa. Ɗan waigowa ne ina mai kallon shi ta gefen ido. Jan laptop ɗin ya yi kusa da shi yana mai kwantawa a rubda ciki. Ƙara fulo mai taushi a ƙasan haɓar shi, hakan ya sake ba fuskar shi damar fitowa ta cikin screen ɗin. Wani irin duka na ji gabana ya yi kamar yana a gabana. Dukkan hannuwan shi ya sanya yana mai tallaɓo haɓar shi da su. Idanu ya zuba mini waɗanda suke taimakawa wajen ƙara rikita ni. A hankali na janye idanun nawa ina mai faɗin, ya hanya, ki bari sai in ke kika kira sannan ki tambaya. Ba kin ce ba za ki kira ba? Kin cika wata Suhan. Ya faɗa yana mai son ganin yadda zan yi da fuska. Har yanzu na kasa kallon shi, can na tsinkayo muryar shi yana mai cewa, ba kya jin zafi haka kike zaune da hijab duk da dare ya yi gashi kuma ku kaɗai ne a ɗakin? Ban san lokacin da na kalle shi ba, ai yanzu da akwai maza. Na faɗa cikin ɗan tura baki. Mai da bakin kafin in yi abin da zai baki kunya, ina mazan suke? Ya faɗa cikin ɗan ɗaure fuska saboda ya kula da abin da nake so in ce. Da hannu na ɗan nuna shi ina mai faɗin ga kanan. Ɗan waiwayawa yana mai faɗin ban gan shi ba fa. Ɗan waiwayawa yana faɗin ban gan shi ba fa. Ya faɗa alamun yana neman wani abu. Ban san lokacin da na ƙara turo baki gaba ba. Sai ji na yana cewa za ki bar wannan al'adar ta turo baki gaba don duk lokacin da kika yi shi a gabana. Ya faɗa yana mai ɗan karne ido ɗaya. Kunya ya bani sosai har sai da na kife wayar akan cinyata. Kadi ce ta juya ta sake kwanciya ta yadda za ta iya gani na kai tsaye. Yaya, bacci nake ji. Na faɗa bayan na ɗaga wayar, sai dai kuma ni gashi ban gaji da ganin wannan kyakkyawar fuskar ba. Ya faɗa kai tsaye yana mai ɗan ɗaure fuska, ban ce komai ba, illa sauke kaina da na yi ƙasa. In faɗi wani abu? Ya faɗa cikin salon son tambaya. Sannan da ‘yar zolaya kai na ɗaga mishi ba tare da na ce komai ba. Tashi ya zaune sosai ya ɗauko laptop ɗin zuwa bisa cinyar shi. Suhan, Na dawo lafiya, sai dai na taho tare da matuƙar kewarki. Ban ƙi ba a ce gobe ne za a ɗaura mana aure da ke, ba na so kina mani wani kallo daban. Illa kallon masoyinki, mijinki kuma uban 'ya'yanki. Ina ƙaunar ki har cikin zuciyata wanda ban san lokacin da hakan ya faru ba. A rayuwata, Suhan, ki yarda da ni don Allah. Na yi miki alƙawarin kulawa da ke da rayuwarki fiye da yadda nake kulawa da rayuwata da kuma kaina. Amincewarki nake buƙata, insha Allahu gobe zan samu Dad da maganar a yi bikinmu kwana kusa. Saboda na ƙagara in ga na mallake ki a matsayin mata ko ba komai. Shekaruna sun fara ja, ina buƙatar mace a kusa da ni. Ina da abubuwa da yawa da nake buƙatar mataimakiya a kusa da ni. Ba wadda na ga ya dace, ba wadda na ga ta cancanta. Sai ke, ke ce daidai ni Suhan, ke na gani kuma na ce ina so, don Allah ke zan aura. Suhan, ba zan iya canza wata a madadinki ba, ki amince mini Suhan. Ya faɗa cikin wani yanayi wanda dab zuciyar shi take kusa da tsinkewa saboda tsabar wata irin wutar soyayya da ke azazzalar zuciyar shi. Ajiyar zuciya muka sauke kusan a tare, a hankali na ɗago kaina ina mai kallon fuskar shi. Talk Suhan, ya faɗa cikin alamun roƙo. Ba na iya jure kallon nashi, a hankali na kuma sauke wata ajiyar zuciya sai kuma na ce ya Amin. Allah ina jin kunyar ka, kai fa yayana ne. Stop Suhan, stop, better stop please. Mu bar maganar kunya or something like that. Ki amince kawai nake buƙata, I promise you zan sanya ki manta da wata abu wai ita kunya a tsakaninmu. Ki bani kwana 3 rak Suhan, amma fa duk da haka zan tuntuɓi Dad da maganar zuwa safe, insha Allahu. A hankali na shiga ɗaga mishi kai alamun na yarda cikin wata irin kunya da ke daɗa malalowa a cikin zuciyata. Yes, ya faɗa yana ɗaga hannu kamar wanda ya ci wasan ƙwallo. Sai kuma ya ce thank you my love, na gode. Allah ya bar mu tare my wife. Ya faɗa cikin tsabar farin ciki. Ni sai ma ya bani mamaki, kaman ba shi ne ya Amin ɗin da ya zo ba ɗazu, kaman ba shi ne ake tsaron lafiyar shi ba, kamar ba shi ne ake ma kirari ba ɗazu. Sai ga shi yanzu zaune yana zuba min zallar kalaman soyayya. Sai ga shi bisa gado shi kaɗai yana ƙure ni da kallo iyakar gaskiyar shi. Sai ga shi wai ni Suhan yau ni Al'amin ke bayyana ma sirrin zuciyar shi. Anya kuwa har yanzu na kasa yarda da haƙiƙanin gaskiyar wannan al'amari. Dole ne zuwa gobe in kira Ummar tawa in ji abin da yake shirin faruwa. Idan abin da yake faɗa gaskiya ne, ya labarin Hajiya Kubra? Wife, ki kwanta ki bacci but make sure you dream with me. Ya faɗa cikin wani salo. A hankali na sauke hannuna kan screen ɗin da sauri ina mai faɗin na gode yaya, I will. Na gode yaya, I will. Ko kafin in kashe wayar ya manna min wani irin hot peck yana faɗin I love you with all my heart wife. Ya faɗa yana waving ɗina da hannu. Zamewa ne na kwanta bayan na tura wayar a ƙarƙashin filo. Gabaki ɗaya na rasa yadda zan fasarta wannan al'amari. Anya kuwa Umma ta san da wannan zance? Kada a ce shi kaɗai ke kiɗan shi kuma yana rawar shi. A hankali idanuna suka kuma sauka a kan Kadi, tausayi ta bani duk maganganun da yake faɗa tana ji fa. Kada ma ta ga kamar saboda cin fuska ne ne. A hankali na tashi daga bisa gadon nawa ina mai nufar inda take kwance. Zama na kusa da ita ina mai dafa jikinta, Kadi tashi mu yi magana. Bacci nake ji Suhan, ki bari sai da safe. Ɗan jim na sannan na miƙe ina mai cewa to Kadi, as you wish. Komawa ne bisa gadon nawa ina mai zare hijab ɗina na kwanta cikin ɗimbin mamakin abubuwan da suka faru duka tsawon yau ɗin. Tun bayan da ya rufe laptop ɗin sai kuma ya faɗa kwance bisa gadon shi. Yau jin shi yake yi sakayau kamar ba shi ne ya gaji ba. Kamar ba shi ne yake jin bacci ba. Kwana 3 rak ya ɗaukar ma kanshi kafin nan insha Allahu sai ya sa ta fara kiran shi da kanta. Blanket ya jawo yana mai ɗaukar remote ɗin AC ya ɗan ƙara ƙarfin gudunta. Yana mai kwanciya ƙwaƙume da filo. Assuming yake yi da ma a ce Suhan ɗin ce. Wani irin farin ciki da annishuwa ce yake shigar shi. Yau Al'amin Mustapha Ɗanbulan ya faɗa soyayya. Allah ya kawar da idon waɗanda za su kawo cikas a al'amarin. Ko da na farka washe gari, abubuwa da dama ne ke kai kawo a cikin zuciyar tawa.
Salim, ya Amin. Waɗannan su ne mutanen da suka saka ni tsaka mai wuya a yau. Ko da muka gaisa da Kadi kamar ba ita ba ce wacce ta birkice mini jiya. Duk da dai na ga suna magana da Raihana da safe, sai dai ban san abin da suke tattaunawa ba. Tunda ba su sako ni ba. Ganin da na yi ta share ni ne ya sanya ni ma na share ne mata ta 'yan duniya. Karatun namu da ya ɗauko zafi muna ƙoƙarin canza aji ne zuwa aji uku. Saboda haka komai yake neman dagule mini. Ga wannan issue ɗin da ya taso. Hakan ne ya sa ni ba na kai Hakan ne ya sanya ni ba ma kaina shawara zan ajiye komai in fuskanci karatuna. Duk abin da Allah ya yi mai kyau ne. Sasalim kuma na rungumi ƙaddarar rabuwa da shi. Biyayya ga iyayena dole ce, balle ga Umma wadda ta sha matuƙar wahala a kaina. Duk da a yau ɗin nan dole ne in kira ta domin in ji haƙiƙanin zance, tunda ita dai har yanzu ba ta kira ni ta ce mini komai ba. Shi kuma ya Amin zan zuba idanu in ga iya gudun ruwan shi, kwana 3 rak ya ɗauka ma kanshi. Wai zai sanya ni in so shi. Ka ji fa kamar a tatsuniya. Tattara shi ne na share shi baki ɗaya har na fito lecture na zo na yi wanka na zauna karatu. A haka dai zuciyata ta shiga saƙa mini in kira Umma. In ban kira ta ba, tunani ma kawai ba zai bar ni in yi wani karatun kirki ba. Duk da duk inda na nufa yau sai in ji ana magana ta da ya Amin ɗin, ko kuma in ga ana nuna ni da wani, sai abin ya ɗan tsaya mini a rai. Ni da ya bi ta shawarata ma da bai iske ni makarantar ba, kamar yadda kowa ya san alaƙata da Sasalim. Bugu uku na yi ta ɗauka cikin salama mai cike da natsuwa. Umman tawa ba daidai tako ba, komai take yin shi cikin natsuwa ne. Duk da ni ma na biyo halinta, amma sai nake ganin kamar ma ban kai ta ba. Tunda nesa ba kusa ba ta fi ni kau da kai a al'amuran yau da kullum. Cikin ladabi na gaida ta, tambaya ta ta shiga yi karatu ina mai bata amsa, can kuma sai na shiru. Ban kuma katse kiran ba. Hakan ne ya sanya ta ɗan murmusawa, ita ta haife ni, don haka ko gyaran murya ne ta san abin da nake nufi. Ɗan gyaran murya ta tana mai faɗin, "Mamana, ina fatan dai lafiya ko?" Muskutawa ne bisa ‘yar darduma da na shimfiɗa a ƙasa, da yake ɗakin ba kowa sai ni kaɗai. Hakan ya ba da damar sakin jikin yin wayar. Umma, maganar Malam Salim ce, ya zo ya same ni da maganar wai an dakatar da shi ga nemana. Kuma yana faɗa min wai shi ya riga ma ya janye, kun zaɓa min wani. Sai kuma ga ya Amin ya kuma zuwar mani da wata maganar jiya. Umma, shi ne na kira ki in ji abin da yake faruwa. Na ƙarashe cikin ‘yar jin kunya duk da dai ba ta gabana. Ɗan jim tai sai kuma ta sake murmusawa. Haka ne mamana, sai dai ina fatan za ki yi mana haƙuri, mun yanke hukunci a kan kanmu ba tare da jin ta bakinki ba. Na san ke ɗin mai biyayya ce, ko da Alhaji ya zo mini da maganar ba zan iya musawa ba, kamar yadda ke ma na san ba za ki ƙi yaron nashi ba. Hmm, na ce, sai kuma na ci gaba da cewa, Umma, Hajiya babba fa, ni ina jin tsoro, ba ta son mu fa Umma, ta yaya zan auri ɗanta? Na faɗa cikin wani yanayi, wani miki mai ciwo na taso mini daga ƙasar rai. Abubuwan da Hajiya Kubra ta yi mana tun tasowa ta ne ya shiga taso mini. Ba ruwanki da ita mamana. Ke dai biyayya ce ta ki yi mata biyayya, insha Allahu wata rana za ta so ki. Ba zan iya watsa ma Alhaji ƙasa ne a ido ba, shi yasa kawai na amsa mishi. Yaron nan yana ƙaunar ki tunda shi ne ma ya je ma Alhaji da magana. Kuma ko da ya shigo cin abincin rana ya sake tuntuɓa ta da magana. Sun tsaida ranar auren naku nan da wata ɗaya mai kamawa. Saboda haka sai ki san irin shirye-shiryen da za ki yi. Mamana, ki toshe kunnuwanki. Wannan aure ni na san zai zo da ƙalubale da yawan gaske. Sai mun daure ga baki ɗayanmu, sauƙinta ma shi Alhajin ya ce mu bar komai a hannun shi, kada mu sanya tunanin komai a ranmu. Insha Allahu babu abin da zai faru, saboda haka ni dai a kullum addu'a ta ita ce addu'a ce tawa a gare ku, ina muku fatan alkhairi, Allah kuma ya kaɗe duk wata fitina da ka iya tasowa a cikin al'amarin. Cikin wata irin masifar faɗuwar gaba nake sauraron da sautin dukan da gaban nawa ke yi min. Ya ci a ce umman tawa ta jiyo daga cikin wayar, tuni wata irin zufa ta shiga karyo mini. Sai kuma wani irin sanyi ya kama ni, ban san lokacin da jikina ya fara Ƙyarma ba. Sanya biki, ni da ya Amin. Wani irin aure ne haka gagab ya zo mini ni Suhana? Hello mamana, kina ji na kuwa? Umman tawa ta sake faɗa cikin rawar murya na shiga ci mata. I Umma, ina ji. Ba na lafiya ne Umma, zan sha magani. Amma Umma, don Allah ku duba wannan al'amarin, ina jin tsoro. Ya Amin ya wuce ajina Umma, ni ba tsarar auren shi bace na sani. Kamar yadda Hajiya Babba ke faɗi Umma. Na ƙarashe cikin wani irin yanayi, subhanallahi, to maza ki sha magani mamana. Insha Allah babu wani abu da zai faru, ki kwantar da hankalinki. Muhammadu yaro ne natsatstse. Ba zai bari wani abu ya faru da ke ba, na san zai yi ƙoƙarin fahimtar da mahaifiyar shi. Ki yi mana biyayya mamana, zan kuma kiran ki anjima in ji yadda jikin naki yake. Ta faɗa cikin son ƙarfafa mini gwiwa, to Umma, sai anjima. Na faɗa ina mai katse wayar sannan na zame na kwanta a wurin, ko fulo babu. Wani irin sanyi ne ke ratsa ni, ni ban san irin yanayin da nake ciki ba. Aure ni da ya Amin? Kaman wasa, kuma shi ne ya yarda da kanshi. Zan iya cewa ina da sa'a a rayuwata ta wani fannin. Na san samun ya Amin a rayuwata ba ƙaramin gata ne Allah ya mini ba, kuma duk wata ɗiya mace za ta so a ce ita ce a matsayin da nake kai, to sai dai al'amarin na tafe da abubuwa masu ruɗarwa, masu rikitarwa, sannan ina tunanin tashin hankalin da zai iya biyo baya. Tun da can da bai ce yana so na ba ma, mun ga tasko, balle yanzu da zan zama surukarta. Mata ga yaron da ta fi so a duk cikin rayuwarta. Haka su Raihana suka dawo suka same ni kwance ringis masassara a jikina. Sai da suka taimaka suka kai ni clinic aka bani magunguna da allurai. Sannan na samu bacci ya ɗauke ni. Friend, ka san ko me kake faɗa? Aure a cikin wata guda? Yaushe ma kuka fuskanci juna kai da ita? Ya za ka yi da mom? Bilal ɗin yake zaune bisa kujerar falon ya Amin ɗin ya faɗa. Tun bayan da abokin nashi yake sanar da shi batun auren nashi mamaki ya cika shi. Cup ɗin da ke hannunsa cike da lemon champagne ya kurɓa sannan ya ajiye bisa stool ɗin da ke kusa da shi. Ka ga friend, ni ba dalilin da ya sa na kira ka ba kenan. Shawara za ka bani yadda hidimar nan za ta tafi. Ka ga dai yadda abubuwan suke kuma mom har yanzu da nake maka maganar nan ba ta sani ba. Amma Dad ya ce in bar shi da ita, shi ne zai sanar da ni yanda suka yi, so forget about that matter. Ina so ne a tsara mani biki fiye da tunanin kowa. Ina jin ƙaunar Suhan har cikin raina. Shi yasa nake so komai nata ya kasance daban ne a rayuwa. Da mamaki Bilal ɗin ke kallon abokin nashi, lallai soyayya gaskiya ce, wato ita makantar ma da mutum take yi gaba ɗaya ta sanya ya mance da wani abu wai shi kunya ko? Dariya ya ƙyalƙyale da ita yana mai dukan hannun kujerar da hannun shi. Ko kallon inda yake ya Amin ɗin bai yi ba, ya ci gaba da latsa-latsan shi a waya. Sai da ya isar shi kana ya tsagaita yana mai ɗan zamewa daga bisa kujerar da yake faɗin. Wato friend, abin da yake bani mamaki shine ka manta wata ranar da muka je gurin Ummi? Muna close that chapter guy, ya katse Bilal ɗin. Lura da yayi iskanci yake so ya yi mishi, Okay, Bilal ɗin ya faɗa. Yana mai sake yin dariya. Ya san halin mutumin nashi da ‘yar banzar zuciya, yanzu za a ji kansu. Abin arziki ya koma na tsiya. To friend, yanzu ya ake ciki, me kake so a yi? Bilal ɗin ya faɗa yana mai daidaita kan shi ga barin dariya. Sai wani lokaci kuma, ya Amin in ya faɗa, ya Amin ɗin ya faɗa yana mai tashi tsaye kai tsaye hanyar fita ya nufa. Hakan ya tabbatar ma da Bilal ɗin haushi ya ji kenan. Shi ma miƙewa ya yi yana mai faɗin, za ka ci ubanka ne friend. In dai soyayya ce baka ga komai ba ma. A hankali yake magana. Sannan ya shiga bin bayan ya Amin ɗin. Har suka shiga mota bai ko ƙara kallon Bilal ɗin ba, sai da suka bar gidan ne Bilal ya jiyo ya kalle shi yana mai faɗin, to ina za ka kai ni kuma? Ɗan ɗaga kafaɗa ya yi kaɗan. Ina ce kai ka biyo ni, baka san inda za ni ba ka biyo ni? Shi ma ya faɗa cikin dakewa, sorry friend, I'm sorry. Ni fa dariya kawai ka bani, gani nake yi kamar ba kai ba ne ba ka zauce a kan soyayya. Cikin lokaci ƙanƙani amma komai ya wuce, yanzu ka faɗa min yadda kake so a yi. Bai kula shi ba har suka isa wani katafaren plaza mai matuƙar kyau da tsaruwa.
Da mamaki yake kallon abokin nashi duk da bai san dalilinsu ba na zuwa nan ɗin. Haka nan ya shiga bin bayan shi har zuwa ɓangaren da yake na turarurruka ne masu kyau. Ɗauka ya fara yi yana duddubawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.